Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula Ayagi.
Wai yaushe za ki dawo, Maryama gimbiya? Ga wata zuciya tana rikida kamar wahainiya, kowa za a bani Maryam ba za ta kai ki ba. Wai yaushe za ki dawo?
To, Isa Ayagi kenan muke tare da shi a cikin shirin In Ka Ji Wane. Za mu so sanin takaitaccen tarihi naka, Isa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
To, alhamdulillahi, ni farko cikakken suna shine Isa Aliyu Abubakar Muhammad. Na taso a unguwar Ayagi wacce take ƙaramar hukumar Dala a cikin birnin Kano. Sannan na yi karatu daga Islamiyya zuwa makarantun allo a wannan kewayen unguwa ta unguwar Ayagi. Sannan na yi makarantar karatun zamani a Warure Special Primary da ke Aisami. Na tafi secondary kuma a JSS Warure da ke Gwale. Daga nan kuma na je Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Nan ma muka ɗan taɓa alli. Na'am.
Ko me Isa ya karanta a legal?
To, abin da na karanta a legal shine History and Social Studies. Yauwa, wato tarihi da kuma zamantakewa. Na'am.
An ce a tarihin Isa Ayagi ɗan baiwa ne, ya iya abubuwa da yawa kamar zane da kiɗa da waƙa, wala Allah ma da wasu abubuwa.
Na'am.
Ya aka kake haɗa irin wannan baiwar lokaci ɗaya?
Eh to, ka san ita baiwa wani kyauta ne daga Allah. Kusan duk yanda mutum ya kai ga samun wani abun, sai dai akan cewa jajircewa tana bayarwa, amma ba kamar wanda aka haifa da abun ba. Shi wannan kawai kyauta ce daga Allah. So na taso gaskiya da irin ƙwaƙwalwata tana zafafa ga abubuwa da dama, kuma kusan duk abin da na gwada shi nakan iyawa, musamman na jajirce a kai, nakan cimmawa wannan abu. So gaskiya na ɗan yi abubuwa, shi zane ɗin da inda na taso ina zane a unguwa, irin in zauna kawai in zana mutum ko ma in kalle shi in ce je ka, in ka dawo sai ka ga na zana ka komai da komai, wato picture ɗin na riga na riƙe a ƙwaƙwalwata, kawai na tashi zana zan. Dan kusan har na fara ma samun kuɗi da shi, daga baya na ajiye. Yauwa, sai kuma kiɗa ɗin a studio shi ma ina yi gaskiya.
To sannan kuma sai waƙa.
Eh, ga waƙa ita kuma wannan dama mai gaba ɗaya kenan ɗungurungum.
To yaushe aka shigo cikin fara waƙa?
To waƙa gaskiya na shige ta kusan zan ce tun yarinta. Tun yarinta na fara ta tun daga makarantun Islamiyya, na fara tun daga yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama har izuwa wannan lokaci gaskiya. Yauwa, shine maƙasudin fara waƙoƙi na gaskiya.
Wace waƙa Isa Ayagi ya fara?
Yabon Annabi ne na fara, amma dai ba na iya cewa ga ta ba gaskiya.
To a irin wannan wanda kake ta Kannywood, wacce ce ka fara ita kuma?
Eh to, a waƙoƙin soyayya gaskiya zan iya cewa wata waƙa ce da na fara ta, ita na fara a waƙoƙin soyayya, kuma ba ma waƙar soyayya ba ce, waƙar faɗakarwa ce. Sunanta Ballagaza. Ita ce waƙar da na fara yi. So na yi ta akan irin mata marasa kamun kai a wancan lokaci. Mata marasa kamun kai, irin mata za ka ga mace tana tafiya tana ciye-ciye a hanya da sauransu, irin mace mai kule-kulen maza, wancan kowa nata ne, kowa abokinta ne, ko kuma a hanya kaga tana faɗace-faɗace a matsayinta na mace, ko da maza ko da 'yan uwanta mata. To akan wannan usulubin na yi waƙar, na sa mata Ballagaza.
Akwai amshin ta haka da baiti ɗaya?
Eh, zan iya amshin dai zai iya zuwa, amma baitin gaskiya zai ɗan yi wahala, sai an yi bincike. Cewa nake cewa wanda ya san mutuncin aure ba zai auri ballagaza ba, bata san mai ya manta wallahi, bata san mai kima ba, bata san martabar aure ba. To kaji.
To bayan ka fara waƙa, wane ne ya kai ka Kannywood? Ma'ana kana da iyayen gida?
Abin da ya kai ni Kannywood gaskiya gwagwarmaya ce. Kamar ɗazu da kin magana akan zane, lokacin da na fara harkar zane, na tsinci kaina a Kabuga wajen wani mai gidana ana ce min Lawan. Yayana ya kai ni ya ce ina zane, ya kamata in join da shi don in ƙara samun haske a cikin sana'ar, kuma ta zamana ina samun kuɗin shiga sosai. Ya zamana ina yin ta da daraja. To na fara zuwa, ina zuwa gurin shi ina harkar zane, har ma yana tuttura ni ayyuka wani guri daban-daban in je na yi aiki.
So sai na ɗan tunda ka buga ce ina ɗan jewa can ina sabawa da gurare, har sai na yi discovery cewa akwai studio a gurin da mawaƙa da 'yan fim, wato Nagudu Investment. Sai na yi discovering a nan gurin, sai na ɗan fara zuwa haka dan ina zuwa kallon mawaƙa da 'yan fim, su Adamu Hassan Nagudu, su Jamila Nagudu, su Mai Shinku, su Kumurci da su Ali Nuhu suna zuwa gurin. So ina ɗan zuwa haka tun in na je a kore mu ma daga gurin ai waye, har ya zamana da yau da gobe ana kiran mu a aike mu, muka fara jin daɗi 'yan fim suna aiken mu da mawaƙa. To daga nan har aka fara sabawa, me sunanka? Sunana wane. Da girin haka daga haka har ma muka fara samun dama ma da za mu shiga cikin gurin ana aiken mu. So daga wannan gurin ne gaskiya na fara, amma dai kacokan in ce ga wani mai gidana a cikin Kannywood wanda ya kawo ni, gaskiya babu.
To da yake akwai wata waƙarka da kake cewa kwanan studio ba shi da daɗi.
Eh.
Kana faɗa irin ƙalubalen da ka fuskanta irin wannan shekarun, ko me za ka iya tuna mana a ciki?
Eh, gaskiya a wannan lokutan da na je studio, a sakamakon ban da ubangida neman shiga nake. Na sha wahala sosai wajen aike-aike. Ko zan zauna, zan fita gida tun ƙarfe 7, ya zama na gurin zane ma da nake zuwa na daina zuwa, kawai na zama na haƙura studio kawai nake zuwa. Zan tashi tun daga ƙarfe 7 na safe zuwa 8 na tafi studio. In na je zan buɗe, zan yi shara. Har matattakalar benen ni zan share. Zan wanke banɗaki. Sannan zan ɗebo ruwa a wani irin bambu da ake tara ruwa. Zan je in tuƙa-tuƙa in ɗebo ruwa in zo in cika a banɗaki, ruwan da za a wuni ana amfani da shi a wurin. Ni nake ɗebowa. Sannan in na ɗebo in ɗau ƙafa in dawo gida in zo in karya. In na karya kuma a hakan in za ni makaranta in tafi, in ba za ni makaranta ba in kuma dawowa in garzayo studio ɗin in zo in zauna, kuma ba wani abu nake ba. Kawai dai aikina za a dinga yi, wannan ya kira ni ya aike ni, wannan ya kira ni ya aike ni. Haka in na ji yunwa wataran a samu wani ya rage min abinci, ko kuma a'a in na ji matsi in taho gida in zo in ci abinci kuma in kuma komawa. So wataran in ta kama kwana in kwana, a wannan kwanan ne ake samu a iya kwamfuta da irin ayyukan da sauransu, saboda da rana baka da dama. Yauwa wannan dalilin wannan kwanan da nake a studio, cizon sauro da wasu abubuwa kuma ka wuni baka ci, ka kwana kai baka ci abinci ba tunda baka ci abincin dare ba. So wannan wahalhalun duk ba za a manta da su ba.
To yi mana amshi ita wannan waƙar ta kwanan studio ba shi daɗi.
To duk da dai gaskiya na ɗan manta, cewa nake amshin komai wuya ashe dai kwai daɗi, mai hanzari ba zai riski rabo ba. Kogi na ɗaukaka yayi min zurfi, an ce ciki ana samun kifi. Na je na ɗauki koma da mayafi, da ashe shiga ciki sai mai ƙarfi. Ni gani banda siffa ta sadauki, bare na danna kai tamkar zaki. Zuma tana da harbi ga zaƙi, ba a samun ta sai an bi mataki. To shi ne dai.
Da aka bi matakin kuma aka samu zuma ake lasa.
Na. Eh.
Shi ma akwai ƙalubalen shi ne ƙalubalen ɗaukaka.
Na.
Shi kuma kamar me da me kake iya kiyayewa?
Gaskiya ƙalubalen ɗaukaka, musamman a ce in ɗaukakar ta riga kuɗi zuwa, wannan wata matsala ce ita ma daban. Ya zamana za ka ga ka samu ɗaukaka, amma ita aba ce da take can abin da Bature yake cewa secluding ko seclusion, kamar keɓancewa. Zo ka keɓance kanka ga barin inda za ka takura. Saboda me? An riga an san ka, an san fuskarka. To kana son ka je ka yi wasu abubuwa da sauran mutane suke. Ka je kanti ka yi siyayya kamar yadda kowa yake. To in ka je siyayya a kanti, saboda maɗaukaki ne kai, in ana sayarwa ₦10 sai a ce ma 30. Wannan ma wani ƙalubalen ne. Kana so ka zo ka ga ɗan ƴar awara a titi ta ma daɗi ka ce za ka siya, sai a nemi wani ya ma hoto da kyamara ya ɗauke ka ya yaɗa duniya ce ga wannan nan na gan shi, ko ka ga garau-garau kana so ko wani abu ko ɗan wake, ba dama ka siya. Sannan kuma ba za ka ce babu ba. Duk abinka ko babu ba za ka ce babu ba. A'a, kai kullum mai kuɗi ne kai. Wannan babban ƙalubalen da duk maɗaukaki yake fama da shi kenan. Na'am.
Kamar wane gari da wane gari Isa Ayagi ne?
Kai, garuruwa suna da yawa. A state ɗin Najeriya gaskiya ɗaiɗai wanda ban je ba gaskiya. A ƙasashe kuma ƙasa biyu na taɓa zuwa. Na je Nijar ban san adadi ba, sannan na je a Benin Republic, wato Cotonou kenan. Na'am.
To sau da dama Idan Isa ya je wasu garuruwan yana haɗuwa da masoyansa, ya kake jin daɗi a ranka duk lokacin da kake cikin masoyanka?
Gaskiya ba adadi. Ba adadi. Wani lokacin har nakan yi ta'ajibi. Ya aka yi na zo nan gurin ma har ya aka yi suna na izo nan gurin. Ya aka yi na nan gurin ya gane ni. Wallahi wannan abun yana ban mamaki tun balle tafiya ta Nijar da nake yi. Wani lokacin sai na shiga wani surƙuƙin na ga kaman irin gurin ma ba waya, kamar waya ma bata zo musu ba. Sai kaga kawai wani bawan Allah ya fito da naɗi ya ce a kamar wane, sai ka sha mamaki. So wannan abun yana faranta min rai gaskiya sosai matuƙa gaya wallahi.
Yanzu wanda yake so ya zama Isa Ayagi.
Na'am.
Wani shawara za ka ba shi hanyar da zai bi shi ma ya zama Isa Ayagi?
To Dijan. To gaskiya matattakala ce wacce take da ƙayoyi. Dole yana da buƙatar takalmin ƙarfe mai kyau. Meye takalmin ƙarfen nan? Shine haƙuri da juriya. Dole sai ya haƙura ya jure, sannan kuma ya zama mai mai da hankali akan abin da yake so. Meye haƙurin da zai yi shine ya jure wulaƙanci da kyara da sauran abubuwa, sannan kada ya cire rai daga samun rahamar Ubangiji. Cewa ya ji cewa kullum fa aka wayi gari cewa kaman mu ƙara matsawa yake ga nasararsa. Wannan shine shawara kawai da zan bawa wanda yake so ya zama Isa Ayagi.
To, ka yi waƙoƙi za su yi nawa?
Gaskiya da yawa. Eh, da yawa, amma kaman irin 200 haka dai. Yauwa.
A ciki wace ce bakandamiya?
Bakandamiya ta? To, gaskiya bakandamiyoyin ba suna da yawa, amma zan iya cewa bakandamiya ta akwai wata waƙa da ake cewa Mutu Ka Raba. Bakandamiya ce, akwai kuma Tambaya, ita ma bakandamiya ce. Eh to, amma ban san, ya danganta da masu sauraro.
To, a yi mana Mutu Ka Raba mu ji.
To, Mutu Ka Raba ca nake: Mutu ka raba da ni da ke, na ya anniyar zama da ke, babu mai raba mu ni da ke, ke na ba mu kullum zuciya. Ko da da rai ko babu rai ni naki ne. Na yo sadaukarwar jiki bawanki ne. Ci har da sha in dai da ke duka gaibi ne. Zan ɓata sa'o'i, in bar sana'o'i, in tattara in koma gurinki aiki dare har safiya.
Wannan waƙa ita ce wadda aka ga kana yi a ran bikinka, a taron bikinka. Dama ka yi ta don bikin ne ko kuma kawai dacewa ta da munasabar bikin?
Gaskiya kawai ji na an miƙo min an ce to ka rera wannan waƙar. Kuma dama wacce muka yi waƙar tana gurin Shamsiya Sadi. Kuma sai ta dace da gurin.
Kenan dai yanzu Isa Ayagi ya yi aure.
Eh, yanzu na yi aure gaskiya, alhamdulillah.
Akwai wata waƙa da kake cewa a soke lefe.
Da.
Soke lefen aka yi Isa Ayagi aure ko me ya faru?
Allah ba soke ba. Ai faɗakarwa ce. Faɗakarwa ce. Kusan waƙar ma na ɗan daɗe da yin ta gaskiya tun kafin issues ɗin sauke lefe izo na yi ta. Abin da ya hana in sake ta shine ina haɗa lefe. Kar a ce zafin lefe ne ya sa ni na zo na yi waƙa na ce a sauke lefe. Dan lokacin ma da aka ce a sauke lefen maganar ta ɗau hazo. Tuni lokacin ma na gama lefe na gaba ɗaya na aure na. Kawai jiran kaiwa ake. To sai kuma abin ya faɗo. Sai waƙar ta zo ake cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Kawai sai na sako waƙar. Nake faɗakarwa da mutane akan cewa ya kamata iyaye a sassauta domin a samu da yawa a shiga daga ciki.
Na'am. Akwai waƙar ka Firdausi.
Na'am.
A rera mana ɗan abin da ya samu a cikin ta.
To abin da na ɗan riƙe ke cewa amshin cewa yake: Firdausi in na tuno ki sai in ji duniyar nan tai mun kaɗan. Wallahi samun kamar ki koda cikin dubu za a sha wuya. Kwatankwacin inuwar ki mata 100 ba sa kai yakenta ba. Balle wajen tafiyar ki tamkar watan da bai ɓoye kansa ba. Sheƙin ki tamkar tauraruwa Zahara ban faɗo murmushin ki ba. In kika yi murmushi kamar dai dare ya so fidda safiya.
Ina Isa Ayagi yake samun irin waɗannan kalmomin?
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Da yawa ana yi irin wannan tambayoyin, ya ake kaza da kaza da kaza.
Wallahi sau tari in na so kuma abin da zai baka mamaki, lokacin da na yi waƙar Firdausi, ni ban taɓa yin wani budurwa Firdausi ba. Kawai in suna ya burge ni, kawai sai na yi mai waƙa. Haka nake wallahi.
Waƙar Maryam ma irin wannan?
Wallahi Maryam ɗin ma haka. Kawai in suna ya burge ni, kawai sai in mishi waƙa. So waƙar da na tashi na dinga, ban san lokacin ma da na dinga faɗo sai da na ji ma anya da ma waƙa da ma na faɗi ma na yi wa. Saboda irin daga baya da na zo ina jin abubuwan, irin kwatancen da nake yi akan ita Firdausin. Kaga irin da ake cewa wai kwatankwacin inuwarki.
Mata 100.
Ai macen da za a ce inuwarta mata 100 ba su kai kyanta ba, ai ka kalle ta. Gaskiya kamar ba ita ma a doron ƙasar nan a yanzu.
To, ita wannan waƙar ta Maryama, ita kuma ya aka kai ta?
Eh, Maryamu Gimbiya ma gaskiya ita ma kwatankwacin irin wannan abun ne gaskiya. Na gaya ma in suna ya burge ni kawai yi zan yi. Yauwa.
To, akwai waƙar ka ta Da Sauran Kallo. A ɗan rera ta sannan sai mu ji wani abu a cikinta.
To cewa nake: na yi nisa da gida saboda so zan hijira, wanda rai suke a jikinsa na da sauran kallo. Mai kamar zaki shi yake yaƙi, wanda ya yi waso hidima a ce mai gwarzo. Na cire ganda na shigo fada, almajiri ba shi bara gurin da ba ko ƙanzo. Shimfiɗar fuska ta fi shimfinka, wanda ya yi maka rana kakan tuna wata rana. To.
Da Sauran Kallo.
Da.
Lallai kam. To, Isa Ayagi, kana da fasaha da azanci.
Da.
A irin wannan azancin naka da karin magana, shin karatu kake zurfafawa in za ka yi waƙa, ko kuma abin a kanka yake, ko kuma zama da tsofaffi ne ma tasiri?
To, duka akwai zama da tsofaffin. Na farko iyayenmu dama tsoffi ne gaskiya. Dan ni babban yayanmu ma ina jin ya fi 50. To kaga duk wanda iyayensa suka fi 50, to shi kuma kaga dattijo ne. Shi ma dattijo ne ballantana iyayen shi. So iyayenmu dama tsoffi ne gaskiya. Bari a ce wani zama da kakanni tun ba a zo nan ba ma, iyayenmu su karan kansu kakannin wasu ne ma tattaɓa kunnen, suna da tattaɓa kunne. So mun tasirantu wajen wasu abubuwan, amma su kansu iyayen wani lokacin in suka ji wasu karin maganar mun yi a cikin waƙa ko a magana, wallahi mamaki suke. Shi kuma wannan yana da alaƙa da nazari. Ni manazarci ne tun da na taso gaskiya. Ina da nazarta abubuwa da dama, musamman a ce Hausa. Duk da ba Hausa na karanta ba, amma na daɗe ina bincike akan Hausa da waƙoƙin mawaƙa na Hausa. So shi yasa na tasirantu, in na zo yin waƙar ba sai na je na yi bincike ba, kawai abin ya zama mun ya bi jiki, kawai in na tashi yi zan yi, sai ka ga abin yana zuwa. Yauwa.
To ko Isa Ayagi yana shiga jami'o'i ya waƙa a gayyace shi haka?
Ina shiga. Ina shiga kwaleji daban-daban, kamar irin su Sa'adatu Rimi College, kamar su Aminu Kano College, wannan legal kenan, kamar irin su FCE Kano da Bichi da sauransu duk ina zuwa.
Kamar wace jami'a jami'a?
Kamar irin su BUK, kamar irin su Wudil, Jami'ar Wudil, kamar irin su Zaria, kamar ita ce University ko ABU. So duk irin wannan na shishiga gaskiya da dama, har ma na samu award a cikinsu. Yauwa.
Ɓangaren nasarorin da ka samu kenan.
Yauwa.
To daga ciki ko me kake ƙara tuna bayan award?
A cikin nasara? Eh to, nasara gaskiya ita ce ɗaukakar da na samu. Ɗaukakar da na samu a cikin abun, na samu damarmaki da dama da na samu alaƙa da wasu manyan mutane wanda in ban da darajar waƙar ba lallai in je gurin inda suke ba gaskiya. Wannan ma alhamdulillah nasara ce. Yauwa.
To a cikin mawaƙanku na industry za a ce ko Kannywood, su wa da waye wanda suke burge ka salon waƙarsu?
Na'am. To, na farko akwai Ala. Na biyu akwai Nura M Inuwa. Na uku akwai Mahmud Nagudu. Su wa'innan su ne gaskiya top wa'inda suke burge ni.
Me yasa salon su yake burge ka?
Eh, salon shine yanayin yanda suke salo da sarrafa harshe. Ni ina son azanci, ina son hikima. Ni gaskiya masoyin hikima ne. To in na ganka da hikima, kamar na ga kyakkyawar budurwa ne ga saurayi. Kaga zai duk yanda zai samu alaƙa da ita ko kuma ya kwaikwayi Yanda zai ya samu dai yanda zai ya kusance ta. So haka nake ni da hikima gaskiya. An ga mutum da hikima, to ina ƙoƙarin in ga na samu alaƙa da shi. Yauwa, an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Akwai waƙar ka Tambaya.
Na'am.
Me ya janyo hankalin kai wannan kuma ka sa mata wannan sunan shi ma?
Tambaya. To ita waƙar Tambaya na yi ta ne na kwaikwayi irin ƙasidu na manyan bayan Allah na baya da suka gabata, wanda suke rubuce rubuce na ƙasidu, kamar irin su Sheikh Man Nasiru Kabara, Allah ya ji ƙanshi, kamar su Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya ji ƙansu, iri-irensu da irin su ƙasidu dai irin da aka yi na baya, irin su Ishiriniya na Shehu Alfazazi ne ko so da sauransu. Za ga irin ƙasidun da suka yi, za ka ga ba duk kai ba ne. Za ka ga an tashi babu amshi, da wuya ka ga an mata amshi, ba amshi, kawai an tashi gundaren saƙon ake shiga. Abul kalbi, irin su Anwaru Wajhika, Rahatul Arwahi, irin abubuwa ne za ka ga kawai an ɗauka, kawai gundarin waƙar ake shiga. To sai na ce bari in ɗau wannan salon, amma na yi a salon soyayya. Ina so na yi magana ne akan so da zuciya. Shi so ɗin nan da kullum mawaƙa suke magana a kansa, to wai idan da ba zuciya, a ina yake da ma'ajiya? Ba shi da wata ma'ajiya. Idan da ba don zuciya ba, shi son ma waye shi? Ba shi. Ka gane ko? To shine na tambaya, na ce tambayar da zan yi, sai na ƙi, na ce kamar kowa ya saba soyayya, soyayya, soyayya. Sai na ce ni yau ba soyayyar ba, a ajiye shi, a tambayi zuciya. Shine na ce ni tambaya nake yi wa zuciya, ki ban bayani. Duniya ita ne kawai. Ga ki kaɗan cikin jikina, amma kina wahalar. Na lura har ƙwaƙwalwarki ce kike sa ta tunani. Ina yawan raka ki, amma ki kai ni ki baro ni. Kikan ɗora ni a sama, sannan kuma sai ki janye tsani. Ka gane? So sai na dinga mata tambayoyi. Duka a cikin tambayar ne sai na ce ashe mutum idan ya kamu da so abin tausayi ne. Waye ya jawo? Zuciya ce. Ita ce ta ɗarsu, ta ji wani abu ya burge ta, har ya zo ya addabe ta. Ita kuma da ya addabe ta, aka ce dama ita ce jiki, in ta ɓaci jiki ya ɓaci, in ta gyaru jiki ya gyaru. To kaga sai a hau dinga rama da sauransu da depression da waye. To wannan shine.
Sai a rera mana ita wannan waƙa mu ji.
To cewa nake, ni tambaya nake yi wa zuciya, ki ban bayani. Ga ki kaɗan cikin jikina, amma kina wahal ni. Na lura har ƙwaƙwalwa ke ce kike saka ta tunani. Kina yawan ɗora na a sama, sannan ki janye tsani. Nakan yawan raka, nakan yawan raka na, amma ki kai ni ki baro ni. Ashe mutum idan ya kamu da so abin tausayi ne. Fage na so duka ilimi naka, in ka zo ɗalibi ne. Duk to ina jin na ɗan manta. Yauwa.
To akwai inda a cikin ita wannan waƙa kake cewa so ba addini ba ne. Ya kashe arna har masu sallah, wane ne, a duba tarihi Kabila da Habila, shi ma za mu so ka ɗan ce wani abu a kansa.
To ai kusan haka ne. Shi so ba shi da addini. Da yana da addini, da a ce yana da addini, to da ba za a same shi, ko kuma in ma da so yana da addini, to addininsa guda ɗaya ne, kuma ko duk duniya kowa yana bin wannan addinin na soyayya kenan. Yauwa, da yana da addini ne kowa yana bin sa. To amma inda ya zama ba addini ba ne ba, kana da rajin idan ka so ka bi, in baka so ba ka bari. Shi kansa addinin lanƙaye yake a jikin soyayya. An fahimce ni ko? Lanƙaye yake a jikin soyayya. Shi kansa addinin menene? In ka so ka musulunta, inda Allah ya faɗa, in ka so ka kafirta. Ko ku ne malamai. So kaga shi kansa san akwai wata gudunmawa da yake bawa addini. Ka fahimci ko? To shi yasa na faɗa haka. Na ba da misali cewa Ƙabila saboda soyayya ya kashe Habila ko? To menene ya jawo?
Saboda soyayya akan ina jin 'yar uwarsa ce ko? Shi kuma ya ga ba zai iya haƙura ba. Ƙarshe aka zo aka yi abin da aka yi, tarihi ya zo ya bayyana. Da bai ji son ba, da ba zai kashe ta ba. Duk da akwai abubuwan da Allah ya ɓoye a ƙarƙashi don ya nusatar da mutane. To wannan shine duk abin da ilimin waƙar take tafiya da shi.
Wani sa'ilin Isa Ayagi, a waƙoƙin da sai ka koma comedian. Akwai waƙoƙin ka da za a dinga jin comedy a cikinsu.
Na'am.
Me yake ja hankalin ka kake irin wannan waƙoƙin su kuma?
Eh, abin da yasa kaman ita waƙa ina ɗaukan kaman jakar magori ce, komai akwai a ciki. Wani lokacin dama an ce cikakken mawaƙi sai ya yi waƙoƙin yabo, ya yi na habaici, ya yi na koɗawa, ya yi na kushewa. Cikakken mawaƙi kenan. Sai ya yi kuma waƙar baƙin ciki, ya yi ta farin ciki. So wani lokacin nakan yi waƙoƙi na soyayya masu mutum ya ji kamar ya kuka saboda ya tuno wani abu na. To kuma ta ya za ka share mai hawaye? In ya gama jin ta baƙin cikin kuma sai ya je ta farin ciki. Sai ka ƙirƙiro mai wani labari wanda zai ji ya yi nishaɗi. Kai mai bazata, yana ji yana dariya. To ka nishaɗantar da shi. Yauwa.
Irin wannan waƙoƙin naka na comedy, wacce kake tunawa a kusa?
To akwai wata waƙa da nake cewa a ihe indona indona indararen alheri. Ita abin da na ɗauka kamar irin rayuwar ƙauye ne haka. Ce kai da sunan Allah wanda ya ƙagi fari yayi fari, wanda yayyo gari yayi gari da garin bebe dederi, shi yayyo jariri mai alkhairi baya sharri, shi ne ya ban a iya mai ban mai ruwa iya mun ƙari, tunda ni na ganki a iya sanki ya kukkutufe ni, wani kallon ƙauna da kika yi mini hiyar jani, zan yi hanyar mata na ɗan batta saboda ganinki, har na mance aikin da aka yi min saboda ganinki, an aikin mata ne in siyo madara mai auki, he na rabzo kanwa a iya domin ƙauna.
To a ƙarshe abin da za mu ƙare da shi, akwai waƙar ka Fatan Alheri.
Na'am.
Wani saƙo ne a cikinta?
Saƙon gashi nan a cikin title ɗin waƙar, Fatan Alkhairi. Abin da yake shine duk abin da kake ganin kai ba za ka iya yin shi ba, in ka ga wani a kai to kai masa fatan alkhairi. Misali, aure ne kake nema, wata yarinya kake santa, sai ka zo ka ce wance nake so. Da ka gaya wa ne, maimakon ice kai yar iska ce, a'a ba mutuniyar kirki bace, a'a ba ta kula mutane, ai girman kai ne da ita, ai waye waye waye. Da in zo gaya ma ce ni to idan da alkhairi Allah ya tabbatar, idan babu Allah ya sauya da mafi alkhairi. Kasuwa ce zaka fara, ka gaya wa wane ko kuma aka ga wane yana fara, kun ka ce ka wane ya ɗauko harkar da ba zai iya ba, harkar da ba zai ci ba. A'a, kar kai haka. Ce ma Allah ya sanya albarka, ina yi maka fatan alheri. A'a, harkar waƙa nake da nake waƙa, kai ka ga ba zan iya waƙa ba, ka iya waƙa ba, kai baka ɗauke ta sana'a ba, kai a gurinka ma babu kyau, haramun ce. Ni a gurina kuma a wani matafiyar ina ganin daidai ce, ba haramun ba ce. Ni na ga zan iya. To in na shiga wuta baka da riba, in na shiga aljanna baka da riba, baka da wani abu tunda ba kai ne Allah ba. To yi min fatan alheri. Ka ce idan da alkhairi a ciki, in ita ce silar shigarsa aljanna, to Allah ya sa mai albarka. In ba ita ba ce, Allah ka soya mai da mafi alkhairi ka sa ya gane. To wannan abun shine dalilin yin wannan waƙa.
Wannan waƙar ita za mu rufe, sai a yi da mana ita mu sallama da wasu saurare.
To, ga wasu na fatan alkhairi, wasu ko na fatan sharri. Ku yi haƙuri maƙiya da masoya, wata rana sai labari. Wasu na kushe, wasu na zagi, wasu na aibanta mu. Mun yarda da Allah ɗaya ne, ku su ku suna mu. Na manta.
A wannan abu sai
Allah duk mai jin haushi na ya rabbi ka yafe mai. Mai hassada a gare na abin da ka mun shi ma kai mai. In ka ba shi abin da ka bani ina roƙonka ka ninka mai. Na zo na taya shi da murna na yi mai fatan alkhairi. To salamu alaikum.
Mun gode.